A iya sani na da Pantami mutumin kirki ne, ban san wani laifi game da Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ba, ballantana in faɗa. Iya sani na da shi mutumin kirki ne. In ji Barista Ishaq kenan. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na tagwayen tashoshin, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, magungunan sanyi na ƙara ni'ima, dukkansu na mata da maza. Kuma muna duba ga abin da ake amfani da shi wanda ake bincike, muke samo muku abubuwa na magunguna wanda za mu faɗa. Muna faɗar abubuwan da za ku haɗa ne da kanku, ku je ku siyo ku haɗa da kanku a cikin tsafta, kuma ku yi amfani da shi hankalinku kwance, tunda ku kuka haɗa kun san kuma yanda waɗannan abubuwa suke, sannan ba sa cutarwa ga lafiya, saɓanin waɗansu abubuwan da za a je a siyo ba ku san da me aka haɗa shi ba, wanda ƙarshe a zo a faɗa kuma abin da ba a fata, wato kiga ciwon sanyi ya zo ya kama mutum, an sami infection, a zo a yi ta fama, ko wata lalurar ma a mahaifa, a zo a yi ta fama wajen likitocin mata da ma na mazan gabaki ɗaya. To duka shirin yana duba game da irin wannan kuma da abubuwa da suke faruwa a duniya, Allahu subhanahu wa ta'ala, domin a kawo muku san halin da duniya take ciki. To magana dai za mu ƙara yin magana dai akan shi mutane da suke ta faman raddi game da waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shi Pantami, wanda ake ganin cewa da Pantami yake domin ya siffanta shi. To yau ma Barista Ishaq ya yi magana. Kamar yadda Barista Ishaq yake faɗa, yake cewa shi iya saninsa da Pantami mutumin kirki ne, bai kuma san wani laifi wanda Pantami yake da shi ko wani hali mara kyau da yake da shi ba, ya ce bare ya faɗa. Yace kuma suna ganin cewa siyasa da ya shigo ba wani laifi ba ne, kuma yana kira ga duk wacce waɗannan da suke gabansa na wajen karatu, malaman nan, ya ce duk su fito su shiga siyasa, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama ɗan takarar gwamna, wani na shugaban ƙasa, wani ɗan majalisar jiha, wani na tarayya. Yace domin suna ganin hakan ne zai sa a samu gyara. Yace kamar yadda Pantami yake mutum ne masanin addini kuma masanin boko, ya kuma je ƙasashe da Saudiya ko ina, mutum ne fitacce, an riga an san shi, kuma yana da irin wannan ilimin na addini da na boko. Suna ganin cewa za a samu canji idan ya riƙe gwamnati, ba kamar irin yadda na sauran bayan suke ba, za a samu bambanci tsakanin shi da su saboda bambancin ilimin da ke tsakanin su. Ce saboda haka shi kuma Rarara wannan abu da ya ce ba abu ne mai kyau ba, saboda bai kyauta ba, ya kuma taɓa mutuntaka ta shi Malam Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, wato Professor kenan. Yace sannan kuma Rararan wannan abu da ya gashi ya jawo wa kansa, ana kafa mahaifiyarsa, ana ɗora ta, ana zaginta, ana tsine mata albarka. Yace wanda shi kansa Rararan in ya duba bai yi wa mahaifiyarsa adalci ba. Yace domin kuwa ya san mahaifiyarsa ba za ta ce Rarara ka je ka waƙa ka zagi wane ko ka ci mutuncin wane ba, amma irin abin da Bahaushe yake cewa ne na karin maganarsa da yake cewa ɗan kuka mai jawo uwa tar jifa ko zagi, to gashi ya jawo mata saboda an masa ne, shi ma gashi dan ya ji haushi. Sannan shi Barista Ishaq ɗin ya ce shi dai wannan abu ya ce bai ji daɗin sa ba, ya ce domin kuwa shi a wajensa tun bayan rasuwar mahaifinsa ya ce ba shi da wani wanda yake ji da shi sama da mahaifiyarsa, ba shi da wanda yake ji da shi sama da mahaifiyarsa. Yace saboda haka wannan abu yake jin sa abin sam bai yi ba. Yace Rarara ya koma ya kyautata kalamansa, wannan abu da yake yi ya ci mutuncin malamai ba daidai ba ne, musamman wannan abu da ya yi wa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ce sam sam ba daidai ba ne ba. To kuma sauke mana namu ra'ayin, kuma wannan abin da ya janyo mahaifiyarsa girmama ta yi ko kuma rage ta yi? Muna sauraron.